Ya sanya rayuwa a cikin yaran da albarka a cikin yaran da suke rayuwa ga wannan gida. Allah ya sanya albarka ga matan cikin gidan. Allah ya ƙara haɗa kansu gaba ɗaya. Allah ya ba su ikon da shi mai gidan da matan da yaran duka, Allah ya ƙara ba su ikon yin ɗa'a da biyayya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan shi kuma Allah ya ba su ikon yi masa biyayya. Irin ƙoƙarin da yake yi da hidimar da yake yi, Allah Maɗaukakin Sarki yake yi ma addinin Musulunci, Allah mun sani, Allah Maɗaukakin Sarki ka sakanka masa da alheri. Allah ka taimake shi, ka ƙara ɗaga matsayinsa. Kuma kalmar da darakta ya faɗi, sulhin nan da aka yi na nan jihar Zamfara, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masa albarka. Allah ka ƙara haɗa kan jagororinmu. Gaskiya ba rarrabuwa ake so ba, haɗuwan nan insha Allah akwai alheri cikinta. Allah ya ƙara haɗa kansu. Allah ya kawo mana da matsaloli da dukkan damuwar da muke fuskanta a wannan jiha ta Zamfara. Wannan wa'azi da ake sauraro a halin yanzu yana gudana ne a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna mai hedikwata a garin Jos, ƙarƙashin jagorancin a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Ubangiji Allah ka taimaki malam. Allah ka tsare mana malam, ka ba shi cikakken kariya da dukkan masu taimakonsa. Wannan jiha ta mai albarka, muna roƙonka Allah Maɗaukakin Sarki, shugaban malamai na jihar Zamfara Sheikh Abdullahi Umar Dalla Dalla, da yake ina ganin malam ko na samu labarin ko shekaran jiya ko jiya ya dawo daga umra, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara ma rayuwa albarka. Wa'azi ya kai wa'azi, ya kankama ƙwarai da gaske. An samu malamai ina ganin kusan guda uku sun yi wa'azi gamsasshe. Muna roƙon Allah ya sanya ma wannan wa'azi albarka. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya shi ne dalilin tsiranmu daga azabar Allah zuwa ga samun rahama. Lokacin da ina ganin Malam Bashir ya gama wa'azin nan, sai ga wani malami ɗaya daga cikin malamanmu ya halarto, duk da na san malam yana jin jiki yana zazzaɓi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masa lafiya. Malam Allah shi bai da lafiya ya kawo sauƙi. Abubuwa da suka tsanani na rayuwa duka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kama sauƙi. To na saba cewa da kaji an ce in taso, to lokaci ya riga ya mika. Yanzu gab muke da sallar magarba, ba doguwar nasiha zan yi ba, abin da malaman nan suka karanta mana Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Takaice malamai sun yi kira kala-kala da dama. Mun sani wa'azin nan shine rayuwar al'umma. Yadda ƙasa take samun rayuwa idan aka sauko da ruwan sama, to haka wa'azi yake samun rayuwa idan wa'azi yana shiga cikin, haka rayuwar ɗan adam take samun rayuwa idan wa'azi yana shiga cikinta. Da zarar wa'azi baya shiga cikin rayuwa, ana yi mata wa'azin ba ta ji, ko kuma ba ta halarta inda ake wa'azin, ko kuma duk inda ta ji wa'azin, in rediyo ne sai a kashe a murɗe, in waya ce sai a dakatar da wa'azin. An dai fi son a ji kayan sauti na zamani suna tashe cikin mota, cikin keke napep ko a ce agwagwa da buje nan Zamfara, a cikin gida, a cikin shiya, santoci da ake yin caji ana sayar da katota, kusan duk inda ka je sai ka ji sauti ne kawai ka tashi. To wallahi da zarar rayuwa ba ta jin wa'azi, wannan rayuwar sunanta mariganyiya, ta mutu. Yadda ruwa ka rayar da ƙasa, haka wa'azi yake rayar da zukatan 'ya'yan Adam. Da zarar ba a wa'azi, wallahi an samu matsala. Daka wajibi ne, dole ne a ringa yin wa'azi, a ci gaba da yin wa'azi. Mutane ko suna saurarawa ko ba saurara, dole ne a yi wa'azi. Kan rashin yin wa'azi Allah ya tsine mota al'umma, ya ce li'inal ladzina kafaru.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم، كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه.
لبئس ما كانوا يفعلون.
Saboda rashin wa'azi, Allah tabaraka wa ta'ala ya tsine ma wata al'umma daga cikin Bani Isra'ila. La'ina allazina kafaru. Allah an ci mabani lil majhuli aka zo da shi. Allah an ci waɗanda suka kafirta daga cikin Bani Isra'ila. Menene dalilin da yasa aka lance su? Kanu la ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Tsinuwan ta fito ta kan harshen Annabi Daudu alaihi salatu wassalam. Ya ce Allah ya tsine makafirai ala lisan Dawud wa Isa ibn Maryam. Sannan tsino ta biyo ta kan harshen Annabi Isa ɗan Maryam, sannan kuma ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi ma ya tsine ma waɗanda suka furta. Me a dalili? Kanu la yatanahawna an munkarin, sun kasance ba su yin wa'azi. Duk mugun aikin da suka ga ana aikatawa ba a cewa a bari. Duk bannar da ake yi ba a cewa a bari. Da haka in banna ta bayyana, mugun aiki ya bayyana, mutane suna yin laifi, to wajibi ne a yi wa'azi, ko malamai dole ne ku tashi ku yi wa'azi. Wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza zahara al-fitan wa sakata al-alim fa alaihi la'natullah. In wata fitina ta bayyana, wata banna, wani abu wanda ya kamata a yi ma mutane wa'azi su daina yin wannan aiki, su nisanci wannan aiki ya bayyana, malami ya shiru da bakinsa, to la'anta Allah ta tabbata gare shi. In ka yi wa'azi shi kenan ka hita. To su kansu in sun yi mugun aikin ma ba su hanawa su ma ka yi mugun aikin, ballantana ma wasu ma a ce wato sun yi mugun aikin su su hana. Satin ga da ya wuce ai akwai mugun aikin da ya bayyana ko? Aka samu wata mata wadda yake matar kahira ce, ta fito ta cika baki, ta afkama jagoran halitta, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda wasu daga cikin ‘yan ɗariƙoƙi na Tijjaniya da na Ƙadiriya da sauran suke cewa an halicci duniya da lahira saboda manzan Allah, saboda a bauta ma Allah madaukakin sarki, shi sa Allah ya halicci mutane. Magana kuskure ce, ba saboda Annabi Muhammadu aka halicci duniya da lahira ba, a'a. Allah ya huɗu dalilin da yasa ya halicci duniya kuma ya halicci al'umma ko?
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Tabaraka wa ta'ala ya ce ban halicci mutum, jinsi na mutum da jinsi na aljani ba sai dan su kaɗaita da bautan. Da haka abinda Allah ya sa ya halicci duniya, ya halicci lahira, kuma ya halicci mutane da suke rayuwa a ciki dan a bauta ma Allah madaukakin sarki. To ita wannan mata sai ta zo ta tsine ma Annabi, ta gunduma ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ɓaci. Yayin da wasu daga cikin malama wai suke ganin wai matar da ta yi zagin nan wai a bata ta ci gaba da yawo a sararin duniya, a ƙyale ta kawai mata komi, a rabu da ita. Ha? To tunda ta yi bacin nan ta ɓaci Annabi Muhammadu, in aka kawo idanu aka zura mata aka ƙyale ta, me aka yi kenan? Kamar an karantar da wasu, an nuna ma cewa su ci gaba da zagin annabin kenan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ko yara matasa
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Tabaraka wa ta'ala ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa, kuma ku taimaki juna akan aiki na birru, da'a. Menene ake cewa birru? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara cikin hadisi ko? Duk abin da rayuwa ta samu natsuwa a kansa, kuma ya ce ku taimaki juna akan aikin tsoron Allah. Sai wasu matasa wanda na tabbata da za a je matasan nan a tara su kila a bincike su ma ba su san ma wasu hukunce-hukuncen ba na zagin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amma saboda girman Annabi Muhammadu da darajar da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi da ƙimarsa ga musulunci, kawai sai matasan nan suka far mata suka kashe ta. Wannan shine hukuncin da shari'a ta tabbatar, wanda duk ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama hukuncin su kisa. Kuma ko da an kamo shi ga hannu sai ya ce na tuba, na tuba, na tuba, billahi la ilaha illa huwa, ko ya tuba hukunci ne kisa. Haka musulunci ya tabbatar in mutum ya zagi manzon Allah. Amma malamai suka ce idan mutum ya zagi Allah, ya buɗe baki ya gunduma ma Allah ɓaci, sai aka kama shi za a mai hukunci ya ce ya tuba, malamai suka ce a ƙyale shi. Saboda me? Saboda girman Allah da izza Allah, aibi baya kaiwa ga Allah madaukakin sarki. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne, aibi yana kaiwa gare shi. Don haka waɗanda suka kashe wannan baiwa Allah, muna roƙon Allah, Allah madaukakin sarki ya saka musu da alheri.
Amin malam.
Wasu maluma da dama sun yi magana, sun yi tir akan wagga yarinya, kuma sun yaba ma waɗannan matasa, sun yi musu addu'a, sun sa musu albarka akan aikin da suka yi. To su ma Allah ya saka musu da alheri.
Amin malam.
Da wani mai babba waya yake nuna mani jawabin da Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir yayi, ya yi kusan minti 70 a masallacin Juma'a wancan satin da ya wuce, yana bayani akan kisan wannan yarinya. To daga cikin kuma abin da aka nuna mani a masallacin 'yan taya ko, Malam ya ce ya ji wasu malamai suna ta maganganu da wasu jagorori waɗanda suke ɗaure maɓanna gindi. Ya ce kai, ƙarshe malam ya ce duk wanda ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ko cikin zuciya ne bai bayyana ba, Allah ka tsine mai albarka.
Amin.
Haka Sheikh Sani Yahaya Jingir ya ce. Wallahi, wallahi, mutum ko ya ki ko ya so, rashin Sheikh Sani Yahaya a cikin Najeriya nan, billahi la ilaha illa huwa, ba ƙaramin ragowa bane. Wallahi ragowa ce ta ƙarshe. Irin yadda malam zai hito ya gaya ma duniya gaskiya, ya faɗi gaskiya, ko a ɗauka ko kar a ɗauka, ɗaya take. Ko manta magana corona? Wace magana ce ba a faɗi ba kan malam? Malam ya ce corona ƙarya ce, corona ba gaskiya ba ne, sharri ne Yahudawa, wani kirkire ne, aka zo aka yi ta maganganu, aka yi ta, to gashi ƙarshe cikin azumin ga sai da Saudiya, hukumar Saudiya ta tabbatar da magana Sheikh Sani Yahaya Jingir. Suka ce har wasiƙa ya taɓa rubuto musu, kuma suka gaya masa maganganu baƙaiƙai akan wasiƙar da ya rubuto musu cewa su fita batun corona, sharrin Yahudawa ne, kirkire ne. Suka gaya masa maganganu, suka ki aiki da maganarsa. Suka ce to yanzu sun gano koronan nan ƙarya ce, kuma za su ci gaba da istighfari na laifin da suka yi ma Allah da rufe Ka'aba da suka yi, sannan kuma ƙarshe har suka kallama Sheikh Sani Yahaya Jingir. Ka gani? Wani malami yana cewa ku ji tsoron kefa alfarma ta malami wanda yake mumini, fa innahu yanzur bi nurillahi, da hasken Allah yake kallo. Allah yana nuna masa abubuwan da ba ku iya ganin su. To ana nuna man lokaci yayi, gashi abin da zan haɗi ko haɗi ban ba. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya albarka ga abin da maluma suka karanta mana, bakin da suka halarto kusa da nesa, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sakanka musu da alheri. Malam Bashar farko ya yi addu'a ga mai gidan ga cewa masoyin Alƙur'ani ne, masoyin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Domin duk mutumin da ya gayyato ya ce a zo a yi masa wa'azi, ko aka sanar da shi aka ce za a yi wa'azi, kuma bai yi gunguni ba ko bai damu ba, kuma wa'azin nan na sunna, to tsakani da Allah wannan ba ƙaramin mutum ba ne. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sakanka masa da alheri. Dukkan manyan bakin da suka halarto, Allah madaukakin sarki ka sakanka musu da alheri.
Amin.
Allah madaukakin sarki ka kai kowa gida lafiya. Za a yi haƙuri kamun mu yi alwala yanzu, za a kira mai masaukin baki ɗan yi takaitaccen bayani. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mayar da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mun saurari Malam Khalilu Ilyasu Unguwar Gwaza, Allah saka da alkhairi. Za mu saurari jawabi daga shugaban Hukumar yaƙi da ta'addanci ya karanta Alƙur'ani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن، الله أعلم بإيمانهن، فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار، لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن، وآتوهم ما أنفقوا ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن، ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا، ذلكم حكم الله يحكم بينكم، والله عليم حكيم.
الله. الله Allah saka alkhairi.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wassalam.
يا الأمة النبي، واعتصموا بحبل الله جميعا.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Shak Balalau, wa'tasimu bihablillahi.
Allah saka alkhairi.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Allahu akbar.
Malam Kabiru Gombe, wa'tasimu bihablillahi.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Allah saka alkhairi.
Shak Yakubu Musa,
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Shak Gero Argungu,
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Shak Yusuf Sambo daga cikin
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
shugaban faɗin gaskiya Shak Yahaya Jingir,
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Allahu akbar.
shugabanmu na jiha Shak Umar Dalla Dalla,
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Allahu akbar.
na local government,
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Allah.
sakataren jiha,
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Allahu akbar.
ci gaba, ci gaba,
واذكروا إذ أنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
ka sake bayyana gulubuhum
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ أنتم أعداء إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم.
bayyana ra'usuhum, a'a,
واذكروا إذ كنتم أعداء فألف
Allahu akbar.
bayyana ra'us qulubihum.
بين قلوبكم فألف بين قلوبكم.
Wannan mun shekara 30 da wani abu Wato wa'anda su ne magabata, wa'anda su ne suka san zafin wannan ƙungiya ta Izala.
Allah saka da alkhairi.
Wa'anda suka yi ta don Allah, suka yi ta analog, ba wai ƙauyawa ba, don an ce musu ƙauyawa ne, na ji malamin da su digital ne. Su malam margai shiga Mahmud Gumi duk analog ne.
Subhanallah.
Sheikh Usman Dan Bodo analog, sabon manzo Allah analog. Yanzu magana da aka yi digital, Allah ka raba mu da digital din wannan.
تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة.
Saka da alkhairi.
Saboda haka, kamar yadda aka ce a taƙaice, na farko ya wajaba gare mu wannan aya da alaranmu ya jawo, duk da ku yi haƙuri, mu 'yan kankan ba ne.
Allahu akbar.
Wato haɗin kan nan da ake magana, gaskiyar magana, Allah ka ji kan Malam Yusuf saboda ba da yasu ba.
Amin.
Yace in dai magana haɗin kan al'umma annabi ake nufi, ya yadda ya koma ordinary mai wa'azi har ga Allah a gaban ɗakin Ka'aba. Ni farkon haɗuwa ba a wuce sati nawa muka je umra, muka haɗu da shi, sai nake ce mishi a kar kalla na ga in ma Sheikh Sani Yahaya Jingir yana zai karatu ko zai wa'azi, ana ba shi dama da yawa, kai matsayinka na mataimaki, sai in ga ana ya ce haba Malam Aliyu tsaya, ya ce wallahi wannan daidai ne, in dai aka haɗin kan al'umma ne, shi ya fi son a mai da shi ordinary mai wa'azi.
Allah saka da alkhairi.
Don shi manufa kenan, ba wai a kawo maganan abun nan su Sunna TV, su hwatu da ake ɗiba, su menene. Wallahi sun matallahi babu wata tsayayya ƙungiya kafafa wayanda akan gaske al'amari irin waɗanga analog, waɗanga ƙauyawan ga da kusan.
Allah saka da alkhairi. Allahu akbar.
Don haka ba mu shakka gare su muka ja, abun da ya raba, abun da ya haɗa bai kai abun da ya raba ba. Ya kamata yanzu kamar yadda malam ya ce, wata fasika ɗan iska walakantatta Allah
Allah ebe mata albarka.
ta zo ta yi ɓatanci, ta zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan al'umma annabi gaba ɗai, yanzu ni na gamsu, wato malamanmu 'yan digital wallahi suna cikin waɗanda ke kawo husuma da rabuwar kai. Hatta da wannan maganar ɗariƙan nan ba ta samu a zo a ce ga Michael Jackson na annabi, ga wani na annabi ba, sai da aka fito da wa'azi wanda banda Allah da ya yi umarni ga Michael sallar ya ce bil hikimati ko
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Rashin hikimar wa'azi, ka zo ka zagi mutum a gabansa baka bi ɗaya gyara ba, ka zo ka cutar da shi, ka zo ka so ka kunyata shi, baka ce ya gyaru ba. Da haka aka yi wannan koyawa irin wanda suka yi ta hau mumbari don a burge mutane, ana kan bari mutum ya hau mumbari ya faɗi abubuwa, a jawo ayar Qur'ani ta yi 70 ba a fassara biyu ba, wai duk a burge a ce mutum shi ma da ci ko shi kaza, shirme ne.
Allah saka da alkhairi.
Don haka mu ni ne farkon national protocol na ƙungiyar Izala, ni ne ƙirƙirar ofis ɗin. Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta da wani abu guda biyu, ba gehen da ban sani ba, kuma wallahi na san yan 419, na san komi karniki. Don haka ina kira gare mu, gare su, su ji tsoron Allah.
Me za su ce ma Allah su da suka zo suka dinga jawo mana waɗannan ayoyi, suka dinga sa mana mu haɗe, mu haɗe, mu haɗe, amma saboda duniya da son burgewa da son ƙawata al'amura, wai a zo wai a ce an fi son a rabu. Saboda haka bai dace ba ko kaɗan da ɗariƙan nan. Muna fata gaba ɗaya duk ƙungiyoyin addinin musulunci in ban da Shi'a
Ƙwarai.
da ke zagin sahabbai.
Allah tsine musu albarka.
Mu duk muna buƙatar duk Allah ya nuna mana musulmin duniya baki ɗaya an haɗe wurin yin mai da martani ko ɗauka mataki akan wannan walaƙantatta Allah. Ba ka gane ɗan Izala, ba ka gane ɗan Tijjaniya, ba ɗan Ƙadiriya, gaba ɗaya haɗewa an kai.
Ɗaukan mata mataki.
Aka ɗauka mata mataki. To wannan ɗaukan matakin, na roƙi Allah, duk wani mutum tun daga shugaban ƙasar Najeriya har ƙasa wanda duk ya sa baki ga wai a kama waɗanda na yi wannan abu, Allah ka ɗebe mai albarka.
Amin.
Allah ya kaskanta shi.
Amin.
A kan manzon Allah, Allah ka ashirabu.
Amin.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya zagi manzon Allah a gabana, wallahi mutacce ne.
Allah saka da alkhairi.
A gabana ka zagi manzon Allah, wallahi sai dai mu mutu.
Mu ma haka.
Yan Boko Haram waɗanda ba daidai suke ba, mu ba yan Boko Haram ba ne, amma wallahi mun yi su zama yan kuna baki waƙe ya tabbata manzon Allah.
Allahu akbar.
Wannan da matasan da aka kama su gode ma Allah. Ina ma wai shin yaya za a yi a ɗauko huska ta a sa cikin wanda aka nema sun kashe wannan ɗebi ba albarka.
Allah saka da alkhairi.
Wallahi da ni ciki kuma wallahi ko gobe ko ina aka zagi manzon Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, mu rayuwar mu sai ya ce mun sai da ita, mun ba da ita.
Allahu akbar.
Jinin mu mun halartar da shi akan kariya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk wanda ke goyon baya ko rashin ya nuna bai nuna rashin jin daɗin shi ba ga abin da aka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, muna roƙon Allah, in mai mulki da Allah karɓi mulki.
Amin.
Allah ya hana shi ya tasiri.
Amin.
Babu wawayen mutane, mu dai zaune muke lahiya, muna zama amana da su, ba mu tsaga musu. Musulmi bai yage Bible ba. Jesus mun ma yi su girmama Jesus alaihi.
Ƙwarai.
To amma wai saboda rashin gata da ba mu da mu 'yan Najeriya, ba mu da gata ko kaɗan musulmi, gatan mu Allah. To tun da duniyar ta taho ƙarshen, to gaba ɗaya duk a yi rumace gaba ɗaya.
Allahu akbar.
Kowa ya ƙare in dai manzo Allah za ta ba. Don haka ina muku godiya gaba ɗaya bisa ga lizami da an kaca.
Allah saka da alkhairi.
Allah subhanahu ta'ala, yadda kuka zo nan lafiya, Allah ya mai da kowa lafiya.
Takobi na ƙasa.
Allah subhanahu ta'ala ya sanya alkhairi, ya ba mu ladan wannan da wanda ya zo. Ina shaida muku, ko bi za kai ka wuce, ba ka yi niyyar zuwa nan ba, ka tsaya har da kai, duk lada ta gani.
Ƙwarai da gaske.
Allah ya ba mu iko na bumi abin da ya dora mu akan ihdinas siratal mustaqim. Allah ya raba mu da miyagun mutane, shugabanninmu Allah shirye su. Waɗanda ke ganin kada a jawo hitina a zauna lahiya don mulki ko don wani abu, waɗannan wawayen Allah ya ɗebe musu albarka.
Amin.
Shari'a can bari ko annabi wa qala Nuhu rabbi la tazal
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
An basu.
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
Subhana rabbika rabbil izzati amma
Allah saka da alkhairi.
Mun saurari shugaban hukumar.